Masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda wato muka je muka kalli tarihi, sannan kuma muka nishaɗantu da wa'innan fayafaye. Barkanmu da Abdulfatah.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar da muka yi muku alkawari cewar za mu dawo kuma mu tattauna maudu'in namu, wato dawan hare-haren 'yan bindiga a jihar Kaduna, tare da shi bakon namu, wato Abdullahi Manaja. Ranka yi barka da shigo a cikin shirin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na alhamdulillah. Bari mu fara da wato maudu'in namu, shine dawan hare-haren 'yan bindiga, musamman ma idan muka dubi abin da ya faru ranar Litinin da abin da ya faru kafin wannan lokaci din da kuma wanda ya faru wayewar gari, wato ƙara kai da sace wasu akan hanyar titin wato Kaduna Abuja, da kuma musamman ma tare jirgin nan da aka yi, wato harin da aka yi kan jirgi, inda wasu suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata, wanda kuma ha yanzu an jiyo shi wato Samuel Aruwan na can jihar Kaduna yana maganar cewa an kwaso wasu gawawwaki wanda ba a tabbatar da adadin mutane nawa suka mutu ba, barantana a san da ya ce kuma wasu suna nan suna karɓar magani, wanda ba duk ba da bayyana wato asibitin da aka kai su waɗannan mutane ba. Idan ka kalli waɗannan hare-hare, wanda kuma a gefe guda kullum gwamnati tana ikirarin cewa tana wato hayan tana iya ƙoƙarinta domin ta shawo kan harkar matsalolin tsaro, ya kake kallon al'amarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kaga wannan, in mutum ya duba abin da yake faruwa kai tsaye, za a iya cewa gwamnati maganan da take cewa ta ɗauki tsatsauran matakai wajen kare hare-hare, kaga mutane ba za su yadda ba, tunda ga abin da ta faɗa ga kuma abin da yake faruwa. Idan ka duba tun ranar 1 ga watan 1 na 2022 a cikin shekarar nan, muna bibiyan labarai, babu rana guda ɗaya da ba kai hari a kashe mutane ba har jiya.
Subhana.
A binciken da muke, babu. So kaga maganan cewa akwai tsaro ko an ɗauki mataki wajen tabbatar da tsaro, kaga wannan mu ba za mu kalle shi a matsayin gaskiya ba. Za mu kalle shi a matsayin hira ne kawai na masu kare muradun gwamnati ko kuma masu magana da yawun gwamnati suke yi don su yi a tunaninsu za su faranta ma wasu rai ko kuma wasu za su yarda da su, waɗanda ba sa bincike, ba sa bibiyan abubuwan da yake faruwa. Amma ga duk wanda yake bibiyan abubuwan da yake faruwa na matsalar tsaro a ƙasar nan, ya san cewa akwai yaudara a ciki. Ba gaskiya ba ne.
To amma musamman ma a ce jirgin ƙasa guda, me kake kallo, wanda ma an jiyo ministan a shi sufuri a yana maganan cewar dama za a rina, wato an saci zanin mahaukaci, na cewar ya nemi ma kayan aiki, wato na kayan tsaro na zamani, wanda aka hana shi, wanda ya ce dama ya san cewar wata rana za a kawo, za a iya kai hari din.
To kaga shi wannan in ya faɗi wannan magana, sai a je a bincika shin da gaske ya nema an hana shi ko kuma a'a, shi ma dai ya faɗa ne don ya nema wa kansa mafita sakamakon zarginsa da mutane suke ta yi na sakaci akan aikinsa. Don tsaron jirgin ƙasa akwai tsaro kashi biyu da aka fi sani. Na farko na technology, na hanyar technology. Na biyu kuma na mutane wanda ake ce mishi na unit. Ya kamata kan hanyar jirgin ƙasa akwai wuraren da akwai zai na ba da za na technology shine ga ofisoshinsu za su na tracking, suna ganin duk abun da yake faruwa Akan hanyar jirgin nan.
akan hanya.
Sannan na unit kuma, unit by unit, ya kamata a samu wurin da akwai mutane da za su Yawa, za su na sintiri duk abubuwan da yake faruwan nan, su tabbatar da cewa sun ɗauki mataki na tsaro, kuma suna sane da abubuwan da yake kaiwa da komowa daga wurin da aka yanka musu shiyan da za su na kula da shi.
na wasu rassa rassa.
To kaga wannan a nan babu. Kuma duk da halin da ake ciki, kaga dai issue n jirgin ƙasan nan na Kaduna, abu uku ya faru. Na farko, akwai ran da shi kansa Amaechin nan aka kai mishi hari, wanda har ya kai ga orderlynsa an kashe shi a wurin nan. Mai ba shi tsaro an kashe shi a wurin nan. Na biyu, an zo an saka na kwanan nan kafin wannan na shekaran jiya, an zo an yanke rail na jirgin nan, wanda Shehu Sani ma yana cikin jirgin. Allah ya taimaka, jirgin da ta zo bai wannan yankewan bai kai ga ya tsaye da ita ba, suka wuce. To sai wannan na uku Na shekaran jiya wanda suka saba mabumai. To kaga abu na farko ya faru da shi kansa minista da yake kula da wannan ma'aikata na jirgin ƙasa din. Aka kai mishi hari. Aka zo aka sake kai hari na biyu, ba a ɗau mataki ba, gashi an kai na uku wanda ya muni, wanda kuma kaga yanzu masu jiragen sama ma sun dakatar da kawo fasinja zuwa jihar Kaduna sakamakon wannan abun da ya faru jirgin ƙasa.
Wannan abtilan da ya faru.
Ehe, da jirgin ƙasa. To kaga ya nuna cewa ƙasar nan kai dai kawai sai dai mu yi ta addu'a. Kuma da baya su ne suka ce sun fi kowa iyawa, sun iya, su ne za su iya magance dukkanin matsalolinmu, musamman tsaro. Kuma da suka zo suka karɓa, ga yadda tsaron yake.
Na'am. To amma manaja, ba ka ganin cewar ita gwamnatin nan tana iya ƙoƙari, ganin cewar ga jiragen yaƙi nan tana kawo su, ga kullum zaka ji ana cewa an kashe dubbannin 'yan bindiga, an kwato bindigogi, an yi menene, ba ka ganin cewar su ma suna iya nasu ƙoƙarin?
To wasu maganganun da ake faɗa yawanci ana faɗa ne ba gaskiya ba ne. Don ya tuna akwai lokacin da aka ce an je an kashe, 'yan sanda sun kashe mutane masu tada ƙayar baya, 'yan bandit kenan a Kaduna, wajen mutum 250, wanda babu evidence, babu hoto, babu gawawwaki, babu komai. Ba a yi sati 2 ba sai aka sake fitar da rahoton cewa Air Force sun fitar sun kashe mutane sama da 200. Sai Air Force suka fito suka karyata, suka ce a'a, su ba su yi wannan operation din ba, su ba sa ma son mutane ma su riƙa shiga hidindimunsu, suna musu riga malam masallaci akan aikinsu. Suka yi warning wa mutane, su Air Force kenan, akan a daina musu irin wannan. Su aikinsu suna yi, suna da tsarin da suke gudanar da aikinsu, ba he mutane sun muna musu katsalandan ba. To kaga wannan report na su Air Force, kaga shi wannan akwai gaskiya a ciki. To kaga wannan kuma da aka ce an kashe mutane yan tada kayar baya, har yau mun yi bincike, mun sa ido, babu report, ba hotuna, babu gawawwakin mutanen nan. Sannan kuma babu wani casualties a ce a wannan arangama an kashe mutum kaza daga ɓangaren 'yan sanda. Ga duba musan wannan ba. So to kaga ire-iren waɗannan irin rahoton suna fita, sai ka rasa wanne ne zaka yadda da shi.
To kana sakacin ina sakacin yake, so sakacin waye ne a cikin wannan lamari da ke faruwa?
To kaga kai tsaye kamar abubuwan da muke ganin, shi shugaba Muhammadu Buhari yana ba da dukkanin abun da aka kawo masa na buƙata, ya ba da, ya saka hannu don a je a ɗauki mataki wajen sayan kayayyakin faɗa da waɗannan mutane ko kuma dukkanin matakin da ya kamata a ɗauka. Shi kai tsaye bayi wata wata a dukkanin bincike da muka yi da kuma abun da ya bayyana mana, yana ba da dama mai waɗannan mutane. To amma in aka zo wajen gudanar da aikin, sai gaba ɗaya mu rasa ina ne abun yake. To ka gani.
Akwai masu yawa abin zagon ƙasa ne, ko kuma da su suke karkatar da abin zuwa aljihunsu, ko kuma ya kuke gani?
To a yadda muke gani gaskiya, za mu iya ce to ko ba da gaske suke yi ba, ko kuma a ba a shirya ma yin abun ba ne, ko kuma ba yanzu ne ake son a yi ba.
To kana ganin rayukan mutane a iya cewa ya kamata, bai kamata a ce an mai da hankali a kansa ba, musamman ganin cewar irin ababen da ake ta matsawa, ake ta kai hare-hare akan, ake ta kashe mutane, ba su je ba su gani ba?
To mu a nan a wannan a da yadda tarihi ya nuna mana da kuma abun da mu muka gani, gaskiya ba a taba ganin shiga yanayi yanda aka ce ran ɗan adam ya zama bai da balu a ƙasan nan kamar irin wannan karon ba.
Subhana.
Sannan kuma duk bibiyan duk abin da za mu bincika mu gani, za ga shugaban ƙasa ana zuwa mishi da hidiman sha'anin tsaro, shi so ma yake a zo mishi cewa a ana da buƙatar kaza, buƙatar kaza, buƙatar A ɓangaren tsaro za ga nan take ya ba da approval, ya ba da daman cewa a je a ɗauki dukkanin matakin da ya kamata a ɗauka don magance tsaron harkar tsaron nan.
a ɓangaren tsaro.
To amma in an zo gudanarwa, mu ba za mu ga komai ba, sai dai mu ga abu na karuwa.
Wato ku a hasashen ku da binciken ku, shugaban ƙasa bai da laifi a ta wannan fannin?
Eh to, kai tsaye gaskiya maganan ba da dama a sha'anin tsaro, mu za mu iya cewa mu bayi da wani laifi da har ya kai ga a ɗaura mishi laifin gaba ɗaya. To amma Mutane suna ce ya kamata duk abin da shugaba ya ba da daman aje a yi, to ya kamata a rinka bibiya, ya tabbatar da cewa an yi ko ba a yi ba.
Ya bibiya. Cewa an
Kenan haka yake nuna cewar wato rijiya ta bada ruwa guga ya hana kenan?
Eh, to hakan ne.
Na'am. To kamar su waye da waye kuke ganin cewar ya kamata a ce sun shiga domin a kawo ƙarshen wannan lamari?
To kaga kwanaki can shekaran da ya wuce da ishin tsaron nan ya yi tsamari, an yi maganan cewa akwai sojoji waɗanda suke da experience na yaƙi da aka yi musu ritaya, aka ce za a je za a sake ɗauko hayansu su dawo su ba da gudumawa na abin da suka sani don ganin an magance wannan matsalolin tsaron. To muna ta jira mu ga an ɗebo su, har yau mu ba mu ga an gayyato su ba. To kuma lokacin nan da aka ce za a gayyato su su taho, muna ta murna, muna farin ciki, don akwai waɗanda mu mun sani, mun san su, mun san gudunmawar da suka bayar a da wajen ganin an samu tsaro, ba ma a Najeriya ba, a wasu ƙasashen ma an kai su daga Najeriya sun tsaya sun samar da tsaro kuma an zauna lafiya.
Kuma suna raye.
To sai muka sa tsammani, muka sa muna da ƙarfin gwiwan cewa har aka yi wannan, to insha Allahu tsaron nan ya zo ƙarshe. To sai labarin ya zo ya wuce.
Ya canza. To idan ka ɗauki jihar Kaduna da jihar Neja da jihar Zamfara da jihar Katsina da jihar Kebbi da Sokoto, duka waɗannan yankuna ne wanda suke fama da hare-haren 'yan bindiga, musamman a kwana biyun nan wato hare-haren sun fi kyamari a jihar Kaduna. Sai ana ganin cewar mutanen nan suna wato kusan ma gwamnati sai tana ganin cewar kamar matsa musu da take yi ne daga wace jiha sai su kauro zuwa wata jiha din daban, wanda kuma ha yanzu abin nan yaƙi ci yaƙi cinyewa. A naku masu sharhi akan al'amura na harkan tsaro, masana akan harkan tsaro da shawarwari da kuke gani, me kuke gani ya kawo wato dawon hare-hare 'yan bindiga musamman 'yan kwanakin nan?
To abin da za mu gani kai tsaye ya jawo dawon hare-hare shine na farko, kamar yadda na yi magana a baya, wannan harkan tsaro kamar muna kallo kamar a'a, ba a yi niyan a kawo ƙarshen shi yanzu ba, bisa abubuwan da suka bayyana mana, because ya za a yi a ce mutanen nan masu tada kayar bayan nan a mashina suke fitowa, za su fito gungu guda kamar mashin 100 ko fiye ma, daga gari kaza zuwa gari kaza, za su zo su wuce da ana da labarinsu, ana ganin su, ana komai. Sukan tsaya ma a garin garuruwan da akwai mutane, wani bi ma fa ba daji suke bi ba.
Na'am, kan titi suke bi.
Kan titi suke bi, ana ganin su, ana komai, suna kallon mutane, su wuce su tafi duk inda suke so, su je su yada zangon su ba tare da ko meye ne zan ce Ba su tunanin komi, za su yi abin da ransu yake so, su tafi inda suke so, kuma ana kallon su, kuma ana da labarin duk wuraren da suke.
shayi ba.
Babu kuma abin da yake faruwa. Yanzu zuwan su akwai ƙauyen da suka je a nan na Niger nan, suka je har suka ɗauki ma wani sarki, suka ɗauki 'yan sanda, har a cikin 'yan sandan su kashe wani ma, wanda a yadda na karanta na jin DPO ne na wannan yankin.
Na wannan yankin.
Suka kashe shi. To kaga kuma ba ma rana ɗaya sun je suka tafi, suka sake dawowa, suka tafi. Sannan kuma duk wuraren da suke nan an sani, gwamnan Niger nan ya fito ya yi magana, har fadan shugaban ƙasa ya ji ya yi bayani ga inda mutanen nan suke ga. Kuma zan iya tunawa tun kafin ma su taso su zo jihar Niger yake kaiwa da kawon cewa ga fau inda ga labarin fa da yake zuwa musu, mutanen nan sun fara zuwa, tun suna zuwa ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku har ya kasance sun zo sun yada zango a wurin nan. Abun ya zo ya fi ƙarfinsa. Kuma ya yi ta kawo rahoto ɗai na karanta ƙwarai, na karanta har wajen sau uku. Akwai ranar da manyan stakeholders na Niger State suka tashi suka je suka ga shugaban ƙasa, wanda Talba, tsohon gwamnan Niger, shi ne ya bayani a madadinsu wa shugaban ƙasa. Yake gaya ma shugaban ƙasa su a jihar Niger ba su san laifin da suka yi ma shi shugaban ƙasa ba, domin a 2015 da ya tsaya takara sun zaɓe shi, 2019 ma jihar Niger sun sake zaɓensa, Amma ga halin da su suka samu kansu a cikin rashin tsaro, wadda kuma su ba su san dalili ba. Kuma aka shugaban ƙasa ya tabbatar musu da cewa in Allah su ya yarda ya ɗauki mataki, ya ba da dama a ɗauki mataki a ga an tabbatar da tsaro a wannan jiha. To abubuwa sai karuwa suke har yau.
Subhana.
Har yau mu ba mu san yadda za mu yi da wani al'amari ba a yau.
To ba ka ganin na'am.
To a tunaninka ta ina za a bullo ma abin gaba ɗaya, ta ina ya kamata a bullo ma abin da 'yan ƙasa, tunda abin ba za a ce za a tattara abin ma gwamnati ba, 'yan ƙasa su kansu ta ina za su ba da gudunmawa wajen ganin an haɗa hannu da gwamnati da sauran masu wato faɗa a ji a ƙasar?
To kashi ɓangare biyu ne za a kalla. Gwamnan Katsina kwanaki da abun ya kai matakin da shi ba zai iya ba, ya ce to jama'a fa su ma su ɗauki matakin kare kansu, kar su dogara cewa sai gwamnati sun zo sun kawo musu ɗauki kafin a kare su.
sun Na'am.
To wannan da ya ce jama'a su ɗau matakin kare kansu yana da wani baki biyu. Sha'anin mutane a yau, in ka ce kowa da kowa ya je ɗauki makami, na mafa akwai nasa illa. Idan kuma aka ce a zauna kawai sai duk lokacin da aka kawo hari sai jami'an tsaro ne kaɗai za su iya zuwa su kare mutane, to ga kuma abin da yake faruwa. Kafin su iso da wayannan mutane sun riga sun illan da za su yi wa al'umma da dukiyoyinsu, sun gudu. To kin ganan ma illa ne na biyu. To wannan vigilante da muke da su 'yan sa kai, ya kamata yanzu gwamnati ta mai da hankali a kansu, ta ƙarfafa su, ya kasance an ba su dama, tunda su suke zaune a cikin mutane, an ba su dama, an ƙarfafa musu gwiwa, an ba su dukkanin abin da ya kamata, amma kuma ya kasance akwai tsari. Duk wani wanda aka ɗauke shi ya yadda cewa tunda sa kai ne ya zo ya sa kansa, ya yadda da cewa zai wannan abun, to ya tsarkake zuciyar shi, zai abu nan tsakanin shi da Allah. Gwamnati kuma ita ma akwai dabarbaru na tsaro da take amfani da shi ta tabbata ta yi musu wannan, ta ɗauki ta yi musu wannan tsari din, a ba su dama ya kasance su ma suna ɗaukan mataki kafin gwamnati su zo. To wannan kenan. Don an yi wannan, ina ganin in Allah su yarda za a iya ɗan samun sauƙin al'amuran nan, sannan gwamnatin ma ta ƙara ƙaimi wajen jami'an tsaro, su ma su ƙara ƙaimi.
To kana ganin akwai yadda za a yi tsakanin jiha da jiha su su taimaki kansu da kansu kafin gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki? Misali a ce tsakanin gwamnan jihar Kaduna da kuma gwamnan jihar Neja, ma'ana su yi wani haɗaka su taimaki juna domin magance matsalar tsaron su a tsakanin su, tunda dai sun haɗa iyakoki tsakani.
Eh, za su iya.
Na'am.
Za su iya, kuma kwanaki ta sun yi mitin ai akan wannan, su gwamnonin na Niger din da na Kaduna da na Katsina, Sokoto da Kebbi da Zamfara, akan wannan yadda za su ɗauki mataki su tabbatar da cewa sun samu tsaro a jihohinsu. So za su iya, kuma zai gwamnati, federal government, gwamnatin tarayya ma za ta ɗan samu sauƙi. Sauƙin da za ta samu shine nan ga ƙoƙarin da ita take yi a nan, sannan ga kuma ƙoƙarin da su ma jihohin suke yi. In Allah ya sa aka yi wannan, insha Allah za a iya samun sauƙi na yaƙi da su wayannan mahara ɗin.
Na ta ina kake za su iya ba da gudunmawa tsakaninsu?
Su ɗin ma zai kasance ta ƙarfafa 'yan sa kai ɗin ne. Tunda kowane alƙarya da ko maraya suna da wayannan 'yan banga ɗin, 'yan sa kai ɗin. So tunda suna da su, za a ƙara ƙarfafa su ne a ƙara yawa. Yanzu misali kaga kamar jihar Borno, kaga sun yi Civilian JTF. Civilian JTF ɗin nan mutane ne waɗanda 'Yan gari, sun san kowa, sun san mutanen da suka shiga wayancan ƙungiya na Boko Haram, sun san su, sa'annan kuma duk wani sun kuma san yankunansu.
'Yan gari.
So ba za su bari wanda suka san da hannunsa a ciki Ya zo ya jawo musu, ya zo ko ya kawo musu hari, ko a haɗa baki da shi, ko a haɗa kai da shi, a zo a hana musu zaman lafiya ba. To da kuma addu'o'i da suka yi ta yi, kaga su ma sun samu sauƙi. To kaga yanzu wayannan jihohi su ma na Niger, Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara da Zamfara, su ma suka yi wannan haɗin kai, suka yi fitar da tsari kamar yadda suka abun ba su bayyana shi hakan nan openly ba, but amma dai abu ne wadda ni na tabbatar da cewa in har suka aiwatar da shi, to in Allah su ya yarda za a samu nasara sosai wajen ganin an magance wannan yawan yawaitan hare-hare din da ake samu a wayannan yankuna din.
Na'am.
Abdulfatah, ina ga ya kamata mu je wato hutu rabin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu dora daga inda muka tsaya.
Na'am, to ba dama insha Allah. To masu kallon mu, kuna kallon shirin Afirka Gari Ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Abdullahi Manaja, inda yake wato mana ƙarin haske da kuma wato jawabai akan dai wato dawowan hare-haren 'yan bindiga a jihar Kaduna da wasu sassan Najeriya. Da haka kuma za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi idan muka dawo shirin sai ɗaura. A yanzu kam a dakace mu.
Yo guys, kun gane ne? Wato abin da ke faruwa, na haɗa wani beat ne, kun gane? So da so samu ne mai amfani da shi yanzu nan.
Okay. Wow.
Kun gane?
Beat mana.
Okay, hold up. Let me
Masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abuja, barkamu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa masu kallo. Kafin mu tafi dai, muna tattauna ne akan dawowar hare-haren 'yan bindiga da shine ma maudu'in namu, tare da Abdullahi Manaja, wato masani akan harkokin tsaro. Ranka dai, barkanmu da dawowa ta cikin shirin.
Barka da dawowa.
Yawa, to kafin mu tafi, kana mana ƙarin haske yadda gwamnatocin jihohi za su samar da wato 'yan sa kai, wanda har ka ba da misali da jihar Borno, wayannan Civilian JTF din, da kuma dagewa da suke da kuma addu'a da tsarkake zukatan su wayannan Civilian JTF din. Kenan hakan yana yayi kama da na wato na yankin Yarbawa, wannan Amotekun ɗin nan, haka kenan kake nufi?
Eh, kai tsaye ba, ya bambanta kaɗan da na Amotekun. Abubuwan da muke yadda Amotekun suke gudanar da ayyukansu a can yankinsu shine akwai saba ka'idar na dokan ƙasa. Misali, in ka akwai yankunan da suke shiga suke gudanar da ayyukansu wadda yake ba daɗin ji, ba kyan gani, babu daɗin faɗa ga ƙabilu waɗanda yake ba ƙabilunsu ba. To kaga wannan za a ce ya saba dokan ƙasa, wanda dokan ƙasan nan ya ba da dama ma kowane ɗan ƙasa ya zauna ya rayuwarsa a duk inda yake so ba tare da tsangwama ko bita da ƙulli ba. To amma a yankunan da su suke gudanar da ayyukan Amotekun ɗin nan, akwai hujjoji da muka tara da yawa wanda suna musguna ma wasu ƙabilu, musamman Fulani da suke waɗannan yankuna ɗin, waɗanda su kuma waɗannan Fulani yawanci da suke waɗannan, akwai mafiya yawansu in an ce su dawo arewa ma ba su ma san inda za su je ba, saboda yawancinsu su ma an haife su a wurin ne, sun tashi sun gansu a wurin, haka iyayensu da kakanninsu. Kamar yadda idan ka shigo arewacin ƙasar nan akwai su Yarbawa waɗanda iyayensu da kakanninsu a nan aka haife su.
A nan arewaci.
A nan arewacin ƙasar nan. Rana a tsaka in ka zo ka ce Yarbawa su bar arewa su koma yankin su, ka haɗa su da babban aiki, don ba su san inda za su je ba, ba su san daga ina za su fara ba. Asali ma yawanci waɗansu su sun ma manta da 'yan uwansu a can, su dai kawai tarihi ne, sun san cewa su ga asalinsu. To kaga bambancin ayyukan Amotekun kenan da na nan 'yan sa kai da su
wanda kake ba da misalin a ɗauka.
Yawwa, to kaga su na nan arewa, ɗan arewacin ƙasar nan ba za ka taɓa jin ya ta da ƙayar baya cewa wadda ba ƙabilansa ba ya bar wuri a arewacin ƙasar nan, zai yi wahala kaga an yi wannan. To amma kaga rahoto iri-iri yana fitowa daga kudancin ƙasar nan. Akwai lokacin da gwamna Akeredolu, ba sau ɗaya ba ma, shi kan yana fitowa yana cewa da Hausawa da Fulani su bar jiharsa ta Ondo, don ba wannan yanki ba, wannan jiha ba mazauni ne na Hausawa ko na Fulani ba. Kuma in ka bi abubuwan da ya faru lokacin da ake ta maganan kikikaka, kaiwa da komowa na magana a ga an tabbatar da ita wannan ƙungiya ta Amotekun ta yi gudanar da aikinta, ta samu dama ta gudanar da aikinta, shine kai kan gaba ya yi ruwa maɗaukiya, ya maɗaukiya akan dole sai an bar Amotekun ta yi aikinta a yankin Yarbawa. To kaga nan za mu ce akwai abu, in mun duba abubuwan da suka bayyana, suke bayyana yanzu akan ayyukan Amotekun, za mu ce akwai wani manufa wanda yake ɓoye. Za ka ga shi kansa gwamna fa, gwamna ba wai wani ba, ya fito ya ce kabila kaza su bar jihansa, kabila kaza su bar jihansa. To kaga wannan a ya saba ma tarihi da dokan ƙasar nan.
Kuma kai tsaye yana ba wa'yancan umarni ne Cewa za su iya yin masa komai tun da su already ya ma ba da umarnin su bar wannan yanki ɗin.
Yawwa, to ka gani ya ba su dama ce kai tsaye na cewa kabila kaza fa za su yi su ɗauki mataki tsatsaura a kansu in suka gansu, kuma suna ɗaukan muna gani. Dan ya kai kaman wata nawa kenan, wata ya kai 7 haka ɗin nan da aka je aka yi 'yan Amotekun ɗin suka je suka yi wani kisan gilla ma ƙabilun Fulani da suke wannan yankin.
Subhanallah.
Yana nan duya a jaridu da kafafen yada labarai na ƙasar nan, na duniya ma, duk mun gani abubuwan da ya faru ma mata Fulani da yara haka, suka yi musu kasa na wulakanci. Duk mun gani, yana nan. To kaga duk irin wannan maganganu da su shugabannin yankuna Yarbawa da suke yi shine yake jawowa, yake tunzura matasansu, musamman waɗanda suke ba su da tarbiyya, suke yin irin wannan kisan gilla wa ƙabilan da ba nasu ba. Hasali kaga su waɗannan wadda suke wancan wuri, ƙabilunsu nan suna da wani tunani. Sakamakon wannan tunanin kuma ya ginu musu ne sakamakon su ba su da wayewa ta yawo, shiga da fita daga wannan gari zuwa can, daga wancan ƙasa zuwa wannan ƙasa, su yi cuɗanya da mutane daban-daban. Duk wanda ya tashi ya kasance rayuwarsa ya ta'allaka ne a wuri ɗaya, bai san ko ina ba sai inda aka haife shi ya girma nan kaɗai ya sani, to dole zai tashi bai da wayewa ta sanin duniya. To ko menene ta rashin hankali zai iya yi, musamman idan ya samu furuci ta goyon baya daga wajen shugabansa. To kaga ba abin da ba zai iya yi ba.
Kwarai da gaske.
Dama furucin ya zo daidai da tunaninsa. To kaga zai ga shi fa duk abin da ya yi daidai ya yi.
Na'am, kuma ba mai ce masa kule akan abu.
Tun da ga abin da shugabansa ma ya faɗa,
Na ƙarfafa masa gwiwa.
Ya ba shi izini cikin hikima. To kaga ai duk abin da ya ga dama shi kan zai.
Na'am. To duka waɗannan misali matsalolin tsaro ɗin, kana gani akwai buƙatan ƙarin jami'an tsaro, musamman a ɗauki a ɓangaren 'yan sanda da kuma ɓangaren jami'an soji?
Eh, gaskiya akwai buƙata. A ƙara yawan 'yan sanda a ƙasar nan, a ƙara yawan sojoji a ƙasar nan, da dukkanin hukuma da suke ba da tsaro a ƙasar nan. Ya kamata a ƙara ɗiban ma'aikata, ya kasance an baza ma'aikata ko ina, ana da labari menene yake faruwa. Ya kafin ya faru ma, a ga alaman kawai zai faru, ya kamata jami'an tsaro su sani,
su daƙile shi.
Su daƙile shi kafin ya faru. To in aka ƙara yawan ma'aikata, in Allah su da shi ma zai taimaka sosai wajen ganin an samu tsaro ɗin.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am, ɗazu abokiyar aiki da ta maka wani tambaya na cewar ta wani hanya kake ganin za a kawo ƙarshen wannan matsala ta hare-haren na 'ya'yan bindiga. Shin ma iya cewa wato jami'an tsaro ne, kamar yadda na faɗi macewar buƙata a ƙaro jami'an tsaro, ko kuma kayan aiki ne Najeriya ba su da shi na yakan wa'annan ta'addanci din? Amma a baya ma ka ce ma kaman kusan wato ba su ma yi niyan kawo ƙarshen wani ta'addancin ba ne, domin kaman gwamnati ce, gwamnatin Najeriya wanda aka santa da dabarun yaƙi, wanda ta je ta ƙasashe da dama, ta halarci, ta je ta kwatanta ta zama da irin wannan makamantansu, amma kuma a ce gashi abin cikin gida ya gagara magancewa sama da shekara shekaru ta fama da shi.
To a duk lokacin da aka samu matsala irin wannan na tada, aka samu mutane wanda suka yi ƙungiya ko na tada kayar baya don wani dalili. Na farko, matakin farko, akan zauna da su ne a ji menene ma tukunna dalilin su na yin wannan. In aka ji dalilin, sai a duba a gani ya za a magance. Shin za a magance ne ta maslaha ko kuma za a bullo musu ta yanda suke so ne? Idan aka zauna ga za a iya magance shi ta maslaha, shikenan sai a zauna a yi maslaha, kamar yadda lokacin da shi Umaru Musa Yar'adua ya zo ya kawo amnesty.
A yankin Niger Delta aka samu zaman lafiya. To kagan aka yi wannan ma, ni a nawa tunanin da ma zai fi a zauna a yi maslaha. Ga mu ga ƙa'idodinmu na maslaha. So gwamnati ta duba ta gani in ya mata za ta iya, in kuma za ta rarrage wasu, sai ta ce musu to mu kuma za mu iya yin kaza da kaza da kaza, sai ku duba ku gani, mun amince, mun amince, shikenan, sai a wuce wurin. In kuma kamar yadda gwamnan Katsina ya magana satin da ya wuce cewa shi masu tada ƙaya bayan nan sun yaudare shi, sun zo an yi zaman nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, in suka tafi sai kuma saɓanin abun da suka yi yarjejeniya sai ya faru. To shi har ya zo ce shi ya ba magana maslaha, ba zai maslaha da su ba. Kuma gaskiyan shi ne akan abun da ya bayyana, muka duba muka gani sun yaudare shi din. Tunda akwai hotuna ma da suka yi ta yawo, mutane da yawa sun gani a ƙasan nan lokacin da ake ɗebo su suke zuwa su zauna, su wayannan masu tada ƙayan ba a ɗebo su su zo su zauna da mukarraban gwamnatin jihar Katsina, a yi ƙa'ida za a su tafi. Bayan sun tafi kuma wani al'amari ya zo canja saɓanin abun da aka bayyanar cewa ga matsayin da aka cimma. To kaga munan kai tsaye za mu ce lallai sun yaudare shi. Kuma yau in ya fito ya ce shi sai dai a ɗauki mataki na faɗa da su, to ya yi daidai.
Saboda ya bi ta lallashi bai yi ba.
Ya bi ba ɗaya ba, ba biyu ba, dukkan mu nan muna gani, mun san irin ƙoƙarin da shi gwamnan Katsina ya yi akan a magance wannan matsalar tsaro, akan ma a yi maslaha. Shi bai ma so a yi faɗa da su ba, ya so a yi maslaha, to amma suka ci amanan shi, suka yaudare shi.
To daga ƙarshe, menene kiranka ga al'umma da ma ita gwamnati ɗin domin ganin cewar an shawo kan matsalar tsaro a Najeriya?
To na farko shine al'umma, kaga a cikin mutane ma tukuna akwai waɗanda su suke ba da bayanan sirri ma mutanen nan. Ya kamata su waɗannan mutane su ji tsoron Allah, su sani duk abin da suke yi ranar gobe kiyama za su je za su tarar da sakamakon ranar lahira, su san da wannan. Su kuma kansu waɗannan masu tada ƙayar baya, duk da suna maganan cewa an yi musu kaza, an ci zarafinsu, an yi musu kaza, an sace musu shanu, an yi musu abubuwa da yawa. Abubuwan nan da aka yi musu, sai su auna su gani da abun da suke yi a yanzu. Ai in ma ramuko ne sun yi ramukon, ai ya isa haka. In ma ramuko ne suke sai suka ce suna yi, ai ramukon ai ya wuce kuma abun da aka yi musu, wucewa ma yayi yawa. Ya kamata su ma su yi haƙuri, tunda gwamnati har yanzu tana da niyyar ta zauna da su a yi maslahan nan, su yi haƙuri a zauna a yi maslahan nan, a ci gaba da rayuwa, su ma su ci gaba da mu'amala da mutane, ba wasu tare a daji kawai ba, na shigowa cikin mutane kamar yadda da suke mu'amalansu da mutane.
Na'am, to masha Allah, Malam Abdullahi Manaja, mun gode sosai ga ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci yayi, ina ganin zamu dakata anan, Fa'iza.
Ba shakka haka yake, muna godiya. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye.
To na kake masu kallo, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah, sannan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na Sai shi bakon namu, wato Abdullahi Manaja, masani akan harkokin tsaro.
Fa'iza Yakubu Ali.
Da kuma haka muke muku fatan mu tara da ku gobe idan Allah ya kai mu, da fatan za a wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.